'Yan uwa musulmai, bayan da muka saurari huɗuba da Larabci, ga ma'anoninta a taƙaice a cikin harshen Hausa. Huɗubar mu ta yau tana magana ne akan sakacin da wasu iyaye suke yi wajen tarbiyyantar da 'ya'yansu, wanda wannan yake haifar da lalacewa da kuma gurɓacewar tarbiyya tsakanin 'ya'ya. Huɗuba bayan godiya ga Allah da salati ga fiyayyen halitta, manzon rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai huɗuba ta ce ina kira ko ina makaina wasiya, sannan ina muku wasiya ga baki ɗayanmu mu ƙara jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Mu sani jin tsoron Allah wasiyar da Allah ya yi mana ce mu da mutanen da suka zo kafin mu. Allah ya ce lalle haƙiƙa mun yi wasiya gare ku da waɗanda suka zo kamin ku. Wasiyar ita ce ku ƙara jin tsoron Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu cikin bayinsa masu jin tsoronsa. Ya ku bayin Allah, ‘ya'ya amana ne a wuyan iyayensu. Iyaye abin tambaya ne gobe kiyama akan wannan amanar da Allah ta'ala ya ba su. Ya zo a hadisin Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara musu yarda. Abdullahi ɗan Umar ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, ku saurara, dukkaninku masu kiwo ne, kuma dukkaninku abin tambaya ne gobe kiyama kan kiwon da Allah ya ba ku. Manzo Allah ce shugaba wanda Allah ya sanya mutane ƙarƙashinsa shine shugabansu, mai kiwo ne, Allah zai tambaye gobe kiyama. Duk wanda Allah ya ba shugabanci, komin girman shugabancin nan, komin ƙanƙantarsa, tun daga kan shugaban ƙasa har ka zo kan shugaban ƙaramar hukuma, amana ce Allah ta'ala ya ba su, kuma sai Allah ya tsaida su gobe kiyama ya musu tambaya akan wannan amana da Allah ta'ala ya ba su. Manzo Allah ya ce mutum ma a gidansa mai kiwo ne, Allah zai tambaye gobe kiyama. Matar aure a gidan mijinta ita ma mai kiwo ce, Allah zai tambaye ta gobe kiyama. Kun ga a wannan hadisin mai gida ya fito, uwar gida ta fito, su ne iyaye dama. Da haka 'ya'yan nan da Allah ta'ala ya ba su amana ce. To kuma shine a wannan hadisin manzon Allah yake ce mana Allah zai tambaye su gobe kiyama. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Mu sani ya ku yan uwa musulmai, kamar yadda iyaye suke da haƙƙi akan 'ya'yansu, to haka su ma fa 'ya'ya suna da haƙƙi akan iyayensu. Kamar yadda Allah ta'ala ya umarci 'ya'ya su ma iyaye biyayya, haka kuma Allah ta'ala ya umarci iyaye su kyautata ma 'ya'yansu. Kyautatawa zuwa ga 'ya'ya shine kulawa da tarbiyyarsu. Idan iyaye suka kula da wannan tarbiyyar, to sun sauke nauyin amanar da Allah ta'ala ya ɗora musu. Idan iyaye suka watsar da tarbiyya ko suka yi sakaci a wajen bayar da tarbiyya ga 'ya'yansu, wannan kuma algushi ne a amana, sannan kuma ha'inci ne, sannan kuma Allah sai ya tambaye su gobe kiyama. Sannan yin hakan kuskure ne wanda Allah ta'ala bai barin irin wannan kuskuren sai ya yi tambaya gobe kiyama. Don haka su gidaje inda ake samun mahaifi da mahaifiya su ne makarantar farko ta yaro. Nan ne ake fara ɗora yaro akan tarbiyya mai kyau. Don haka idan yaro ya kasance mai tarbiyya mai kyau, to wannan makaranta ta gida ta kasance makaranta mai kyau. Idan yaro ya lalace, wannan makarantar ta gida an yi sakaci, an yi ha'inci, ba a kula da yaro yadda ya kamata a kula da shi ba. Ya ku yan uwa musulmai, takaitawa ko yin sakaci a wajen tarbiyya to shine fa yake sabbaba lalacewar yara.
Shi ne yake sabbaba kangarewar 'ya'ya ga iyayensu. Shi ne yake sabbaba taɓarɓarewar tarbiyya. Kaga yaro bai da ladabi, bai da ɗa'a, bai san gabansa ba balle bayansa. Ba abin da ke haifar da wannan in ba taƙaitawa ba ko kuma rashin kulawa yadda ya kamata a kula da tarbiyyar wannan yaron tun daga gida a wajen iyaye. Ya ku yan uwa musulmai, abubuwan da suke nuna sakacin tarbiyya wanda iyaye suke aikatawa suna da yawa, da idan aka ce za a tsaya a dinga kawo su, sai a kawo sama da 100, sai a kwana nan ana bayani. A wannan huɗubar za mu kawo guda biyar kawai, wala Allah ƙila lokaci na gaba mu ƙara kawo waɗansu ɗin. Biyar ɗin da muka kawo a yanzu sakaci ne wanda da yawa daga cikin iyaye za ka samu suna yin su, kuma wannan sakacin yana taimakawa wajen gurɓacewar tarbiyya da lalacewar 'ya'ya. Sakaci na farko shine rashin samun lokacin mahaifi da 'ya'yansa. Wani mahaifin sai kaga bai da lokaci wanda zai zauna cikin iyalansa, cikin 'ya'yansa, ya tattauna da su, ya ji buƙatunsu, ya fahimci halayensu, ya isar musu da waɗansu saƙonni. Bai da wannan lokacin kwata-kwata. Wani mahaifin zaman da yake a waje ya fi zaman da yake yi a cikin gidansa. Tun da safe in ya fita bai dawowa sai da daddare. Da ya dawo da daddare ko magana ce ta a kwanta a huta saboda dare ya yi. Wani mahaifin za a ga lokacin ma da yake fita daga gida, 'ya'yansa ko tashi daga bacci ba su yi ba. Lokacin da zai dawo, 'ya'yan duk sun yi bacci. Da haka ba su saba ganin shi a gida ba, shi ma bai zama zama a gida ba. To kun ga wannan abun yana taɓa tarbiyyar 'ya'ya, kuma sakaci ne wanda waɗansu daga cikin iyaye suke. Galibi abin da yake haifar da wannan tsakanin iyaye, wani ya shagaltu da neman kuɗi, kasuwanci yake ko ɗan kasuwa ne, in ya fitin da safe bai dawowa sai da daddare. In kai magana sai ya ce to ai dole sai an je an nemo abinci. Haka ne, amma kuma ka sani kamar yadda aka wajabta ma ka je ka nemo ka ciyar da su, to kuma haka aka wajabta maka kai musu tarbiyya. Da haka duk yadda kake da hidindimu a waje, kai ɗan kasuwa ne ko kai manomi ne ko kai ma'aikaci ne ko ma wane ne kai, ya zama wajibi a matsayinka na mahaifi, in dai kana son 'ya'yanka zama masu tarbiyya, ka dinga fidda lokaci wanda za ka dinga zama cikinsu, kana jin maganganunsu, kana yi musu gyara a inda ya kamata a yi musu gyara. Wani kuma matafiyi ne, ba garin yake aiki ba, ya bar iyalansa wani gari, shi kuma yana wani gari yana aiki. Ƙila a wata guda ba zai zo ya gansu ba sai sau ɗaya. In ya zo sau ɗayan nan kwana 2 zai kuma ya koma. Sai ga cikin kwana 30 ya iya ganin 'ya'yansa ne a cikin kwana 2, kwana 28 duk bai ganin su, bai san halin da suke ciki ba. Wannan shi ma yana taɓa tarbiyya. Wani kuma za ga shi ba ma wata sana'a yake ba, a kawai hira ce ta bala'i da ya sa ma kanshi. Yana majalisa ko yana inda ake hira, sai ya awa 5 a inda suke zama suna hutawa suna hira, amma ba zai iya yin awa 5 a cikin gidansa tare da 'ya'yansa ba. Wani kuma za ga kawai an bai saba zama cikin, kullum yana waje. Wannan musamman iyaye mata, wata kullum tana kan hanya zuwa kasuwa, tana kan hanya zuwa wancan gidan, ba ta zama gida tare da 'ya'ya, kullum tana kan hanya, kullum ita zuwa unguwa ce. Duka irin waɗannan abubuwan suna kawo sakaci a wajen bayar da tarbiyya. Yana da kyau iyaye a rage irin wannan. Sai abu na biyu, yi ma 'ya'ya mummunar addu'a. Waɗansu iyayen idan suka fusata sai su yi ma 'ya'yansu mummunar addu'a. Irin waɗannan addu'o'in suna taɓa tarbiyyar yaro, musamman iyaye mata. Da ɗan ya ɓata mata rai ko ɗiyar ta ɓata mata rai, sai ta ce Allah ya tsine mata, Allah wadaranki, Allah wadaranka.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin Jabir ibn Abdullahi ya ce, la tad'u ala anfusikum wala tad'u ala auladikum. Manzon Allah ya ce kar ku yi ma kanku mummunar addu'a, kar ku yi ma 'ya'yanku mummunar addu'a, kar ku yi ma dukiyoyinku mummunar addu'a. Manzon Allah ya ce dan kar ku dace da lokacin da Allah ke karɓar addu'a. Da kun yi irin addu'an nan sai a dace lokacin Allah yana karɓar addu'a, sai Allah ya karɓi wannan addu'ar. Ka ce Allah ya tsine maka, sai aka yi sa'a Allah ya karɓi wannan addu'ar, sai Allah ya tsine mai. Kaga kai da kanka yanzu ka lalata ɗanka, dan kai ne ka jawo mai tsinuwar Allah a kansa. Da haka wanda kawai Allah ya tsine masa, to ba yadda za a ga wani abun amfani daga wurinsa. To wannan shi ma yana taɓa tarbiyya, yana da kyau iyaye su kiyaye su kula. Duk abin da ɗaya yayi, a yi masa addu'a, Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka, Allah ya sa ka daina wannan abu. Irin waɗannan addu'o'in su ake so, amma ba tsinuwa ba, ba a mummunar addu'a ba. Yana daga cikin abin da yake kawo lalacewar tarbiyya wanda da yawa daga cikin iyaye suke aikata laifi gaban 'ya'ya. Aikata laifi gaban 'ya'ya. Idan mutum ya zamanto yana aikata wani laifi na saɓon Allah a gaban 'ya'yansa, shikenan yana koya musu ne, ko yana so ko baya so, haka maganar take. Mahaifin da zai zauna gaban 'ya'yansa ya sha taba sigari, koya musu yake. Lalacewa ta kai yanzu wai mahaifi zai ciro kuɗi ya ce ma ɗan, je ka siyo min taba. Me kake so ɗanka ya koma? Idan kai kana tura shi ya siyo taba ko ka to shi ƙarshe ba taba zai tsaya ba, sai ya sha abin da ya wuce taba. Wa ya ja mai? Kai ne. Ko kuma jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da iyaye suke gaban 'ya'yansu, musamman iyaye mata, koya masu suke. Ko kallace-kallace marasa amfani a talabijin ko a waya ko a wata hanya dai daga cikin hanyoyin da ake bi a yi kallo. Ko kuma tabarrujin mace, uwa ya zamanto in za ta fito ba ta yin shiga irin ta musulunci, tana da 'ya'ya mata kuma 'ya'yanta su ma haka za su yi. Don haka mahaifi duk abin da ya san Allah bai so ya guji yin shi gaban 'ya'yansa. Mahaifiya duk abin da ta san Allah ya hana ta guji aikata wannan laifin gaban 'ya'yanta. Idan kawai iyaye suka bakance suka ci gaba da aikata irin waɗannan laifuffukan, to suna koya ma 'ya'yansu ne. Abu na huɗu shine kawo abubuwan da Allah baya so a cikin gida. Da yawa daga cikin iyaye suke zuwa su sayo abubuwan da suke lalata tarbiyya su kawo a cikin gidajensu. Kamar mahaifin da zai siyo kayan kallo, so ƙatuwar talabijin. Kullum 'ya'yan nan ba abin da suke kallo sai abubuwa marasa kyau a cikin talabijin ɗin nan. Tashoshi wanda suke yaɗa ɓanna su ne suka fi yawa yanzu a ciki. A bar 'ya'ya suna kallo, to wannan rusa tarbiyya ne. Kaga wa ya jawo? Ko mahaifi ne ya je ya so ya kawo a gidansa da kansa. Mutum ya kawo abin da zai watsa masa gida, ya tarwatsa masa gida. Ko kuma kallo a waya, tunda yanzu kallon ma ya koma a waya. Irin fina-finan nan wanda ake yi, wanda suke zuwa masu dogon zango kamar yadda suke ce musu. Yaranmu kullum abin da suke kallo kenan. Wannan kallon da suke yi, ta hanyar wannan kallon Allah kaɗai ya san abubuwan da suke koyo mara kyau. Amma saboda sakacin iyaye ba sa damuwa, ba sa kulawa da wannan. Wannan abin sai ya zo yana lalata tarbiyya, yana gurɓata tarbiyya. Idan an yi magana, waɗansu su ce wai ai doka a hana irin waɗannan gidajen talabijin ɗin sakawa. Yanzu kai sai ka tsaya an yi ma doka an hana, kai ba za ka iya yin doka a gidanka hana ba? Ka sayo abin da kuɗinka, kana mahaifi, kana mai gida a gida, amma a gidanka ba ka iya cewa kar ai kasa ba na so? A gidanka ba ka iya sanya doka a bi dokar? To kai wani irin mai gida ne? Allah ya sauke. Abu na biyar na ƙarshe Shine yawan saɓani tsakanin iyaye a gaban 'ya'yansu, tsakanin miji da mata suna da 'ya'ya, sai zamanto suna yawan saɓani gaban 'ya'yansu, 'ya'yan suna kallo, za su yi faɗa tsakaninsu, a yi zage-zage, a yi maganganu, 'ya'ya suna zaune suna ji. Wannan lalata tarbiyya ne. Duk iyayen da suke haka, to yanzu da ita mahaifiyar da shi mahaifin suna watsa tarbiyyar 'ya'yansu ne ban sani ba. Duk yadda aka samu saɓani, duk yadda rayuka suka ɓaci, iyaye su yi ƙoƙari su riƙe wannan zuciya tasu, kar su yadda su yi wani abu wanda 'ya'yansu za su iya gani suna yi. Ka ƙaddara kai ne ɗa, wani hali za ka samu kanka a lokacin da ka ga mahaifinka yana dukan mahaifiyarka, a lokacin da ya ga mahaifinka yana gaya maganganu ga mahaifiyarka? Yaya ɗa zai ji a wannan lokacin? Yaya ɗa zai ji idan ya ga mahaifiyarsa ta tsare baban shi tana gaya mai baƙaƙen maganganu? Yaya wannan yaron zai ji? Ba zai ji daɗi a zuciyarsa ba. Abin bai tsaya ga kawai ba zai ji daɗi ba, wannan abin a hankali a hankali yana shiga zuciyarsa, zai cire mai tausayi, zai cire mai imani, sai yaron nan ya tashi bai da tausayi ko kaɗan, saboda bai ga tausayi a gidansu ba. Sai yaron nan ya tashi bai san wani abu ba in ba faɗa ba, saboda abin da ya koya kenan a gidansu, shi kullum ya ga iyayen suna faɗa. Haka iyaye a yi ƙoƙari a kiyaye wannan yawan saɓani ko yawan faɗa tsakani, to bai kamata a dinga yin shi a gaban 'ya'ya ba. Ku yi haƙuri duk yadda za a yi, a yi haƙuri. In mata kama za a yi ɗin, ya zamanto ba yara a wuri. Amma yi gaban 'ya'ya, to ko mun sani ko ba mu sani ba, muna wargaza tarbiyyarsu ne. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Waɗannan su ne abubuwa guda biyar wanda da yawa daga cikin iyaye suke yin sakaci a kansu, wanda kuma kowannensu shi kaɗai yana lalata tarbiyya. Muna fatan iyaye mu yi ƙoƙari mu kiyaye irin waɗannan abubuwan don kar su watsa tarbiyyar gidajenmu. Idan Allah ta'ala ya kai mu sati mai zuwa, insha Allah ta'ala, za mu ƙara ambaton waɗansu daga cikin abubuwa na sakaci wanda da yawa daga cikin iyaye suke, wanda wannan abubuwan su ne suke taimakawa wajen lalacewar tarbiyyar 'ya'yanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya shiryar da mu, ya shiryar da 'ya'yanmu gabaki ɗaya, ya ɗora mu akan tafarki wanda yake na daidai. A ƙarshe, kamar yadda muka saba, mukan yi addu'o'i na roƙon Allah mai girma da ɗaukaka akan buƙatunmu, musamman buƙatu wanda suka shafi al'umma. Kusan kullum, kamar kullum, addu'ar mu dai akan neman zaman lafiya ne, musamman a jihohinmu na arewa, musamman jihar Katsina, jihar Sokoto, jihar Kebbi, jihar Zamfara, inda ɓarayin daji, 'yan ta'adda suka hana al'ummomi zaman lafiya. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya maido mana da zaman lafiya. Allah ya yaye mana wannan hali na rashin tsaro. Allah ya yaye mana wannan hali na rashin aminci. Allah ya yaye mana wannan hali na kashe-kashe, zubar da jini, satar mutane. Allah ka yaye mana. Allah ka maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali ba don halayenmu ba. Allah ka amintar da mu, ka zaunar da ƙasarmu lafiya, ka zaunar da jiharmu lafiya. Allah muna roƙonka, waɗannan miyagun mutane masu wannan ayyuka na ta'addanci, Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka shiga tsakaninmu da su. Allah ka juyar da duk wani mugun nufi nasu, ka mayar da shi akan kansu, ya Allah. Ya Ubangiji, kai mai iko ne akan haka. Allah ka taimaka ma jami'an tsaronmu, ka taimaka ma duk waɗanda suke tsaye wajen ganin an kawo ƙarshen wannan abu. Allah ka taimaka musu, Allah ka tsare su, Allah ka kare su. Miyagun cikinsu wanda suke haɗa kai da waɗannan ɓarayi, suke yin abubuwan da bai dace ba, ko suka ƙi yin abubuwan da ya kamata a ce sun yi, Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka fitar da su daga cikinmu, ya Allah. Allah ka kare mu daga sharrinsu da cutar wasu, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka, wannan damuna da ta zo, Allah ka amintar da waɗannan yankuna a sami yin noma a ciki, domin da yawa daga cikin yankunan nan noma ma, gonar ma ta gagara a ce. Allah ka janye mana wannan halin tsoro, mutane su iya kaiwa zuwa gonakinsu. Allah mai iko ne akan haka. Sannan addu'a mu ta biyu akan tsadar rayuwa. Abubuwa kullum sai ƙara kuɗi suke yi. Kullum talaka Sai ƙara shiga yake wani yanayi na samun wahala wajen abincin da zai ci. Allah ka yaye mana wannan hali, Allah ka azurta mu ka wadata mu, Allah ka yaye mana wannan matsala ta tashin farashin kaya, Allah ka sabkan mana da farashi, ka ba mu ƙarfin saye don gudanar da rayuwarmu ta yau da gobe. Allah mai iko ne akan haka. Sannan addu'a ta ƙarshe, wannan damuna tamu da ta fara, muna roƙon Allah ta'ala ya sa mata albarka. Allah ta'ala ya ba mu damuna mai albarka. Allah ta'ala ya ba mu damuna mai albarka. Matsalolin da ke ciki Allah ka janye mana su. Kamar yanzu akwai rahotanni wanda suke nuna ɓullar wata tsutsa wadda a waɗansu yankuna ta yi ɓanna ƙwarai da gaske. Domin da yadda aka yi shuka, tsutsar cikin 'yan mintuna kaɗan, komin girman gona, sai ga ta lalata wurin, ta cinye shukar gaba ɗaya. Wanda da yawa a waɗansu yankuna bayanai suna nuna cewa kusan yanzu waɗannan mutanen bayan an gama da tsutsar, to akwai buƙatar sai sun sake sabuwar shuka, saboda duk shukar da aka yi ta bi ta lalata. Muna roƙon Allah ta'ala ya yaye mana wannan musiba. Allah ya tsare gonakinmu daga wannan annoba. Allah ya amintar da shukar mu, ya sanya mu samu amfanin gona mai yawa mai amfani. Inda wannan tsutsa ta je, Allah ka tsaida ta a can, kuma Allah ka yi mana maganinta. Inda bata je ba kuma, Allah ka tsare, Allah ka kare ta isuwa a wurin. Allah mai iko ne akan haka. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil.